Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa aka ce dan wata Ramadan annabi duk kullun ko da yaushe mutum ne mai yawan kyauta, mai alkhairi, mai ciyarwa, mai sadaka, mai abubuwa. Amma idan wata Ramadan ya zo, aka ce annabi yana ninkin ba ninkin ba ninkin alkhairi da ke kai. Sahabi yake cewa ma manzon Allah alkhairin shi a wata Ramadan ya fi iska mai sanyi, ya fi iska mai gudu, ya fi iska mai kadawa alkhairi. Kusan kowa sai ya samu alkhairin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan. Kullum manzon Allah an shi miƙa biƙa haka yake yi in aka ce watan Ramadan ya da wannan malam suka ce yana da kyau mutum in ya zo watan Ramadan kana da halin ba da, maza ka ɗauka ka mimmiƙa, maza ka ɗauka ka babbayar. Ya kai ɗan uwa musulmi, kar ka bari shi ɗaya maka mummunan shawara: ai yara na tasowa, kuɗin makaranta, gidan can ba a gama ba, an yi rufi in an gama. Wallahi shawarar shaiɗan ce, baka da tabbaci zaka samu nasarar wayan abubuwa din. Kuma dukiyar yara kuna wahal da kanku ne, wallahi tallahi. Kowa sai ya ce eh wallahi muna tara yara ne, sai ga wani hadda yaki haram yaki halas, wani yana tara yara, kuma babu ladan ka tara yara ka bar musu kuɗi. Ba wani ladan ka samu ce eh ka bar musu naira biliyan 100, yawa ladan ka yafi wanda ya tashi bai basu ba ko sisi, ba ka da shi. Abin da kake lada shine tarbiyyar da ka ba su na addinin musulunci, suka ladabtu, sun yi sallah, sun yi azumi, wannan babu shakka zaka samu lada. Amma wannan wahalar da kuke iyaye galiban kuna tara yara, na'am, idan Allah ya baka ka tattala su samu, ka mutu ka bar su cikin mutunci da karama, abu ne mai kyau. Amma ka shagala da tara masu, kai kuma kai wa kanka aikin alheri ba, ka mutu su je su banda da dukiya su yi wadaƙa, su kuma halas suka ci, kai kuma ka tara haram, kuma kai za a tambaya. Ko ɗaya ba za a tambaye su ba, kai za a tambaya abinda ka tara na haram. Wallahi wa ma huznahu min hillin wa hirmin yuwazza'u fil banina wa fil banati wa tansana al ahibatu ba'da awshin wa qarsina izaman balayat. Duk ka tara, su kuma sun cinye dukiyar, sun shanye, wallahi ba abin, sun manta ma da kai, suna can suna tawa da kansu. Wallahi kai kanka ya kai dan uwa musulmi. Annabi ya ce ya koya musulmi, waye dukiyar ƴaƴan shi tafi soyuwa a garfe da tashi dukiyar? Suka ce ya Rasulullahi, wa zai so haka? Mun fi son dukiyar mana. Ce a'a. Annabi ya ce abin da ka ɗauka ka mika ka bayar ka aikin alkhairi ce shine dukiyarka, abin da ka aje ba naka ba ne, ji manzon Allah, na yara ne, sannan baka da lada akan shi. Da haka daga cin abin da salaf suke akai shine aikin alkhairi da ciyarwa. Abdullah dan Umar, Allah kara masa yadda, aka ce mutum ne mai yawan ciyar da dukiya fi sabila a Ramadan ya kama, yakan tara almajirai da mutanen kirki, har in ya zo gida cewa mutanen gida sun saka cewa ba su wani abu, sai ce shi ma ba zai ci abinci a gidan ba, dole a ba mutane. Abdullah dan Mubarak cikin magabata, da Abdullah bin Dinar da sauran tarihin salaf nan akan ciyar da dukiyarsu idan watan Ramadan ya kama. Ya kuma don haka mu dage wajen amfani da dukiyarmu wajen kyautatawa bayan Allah maɗaukakin sarki. Da haka ku ciyar da talakawa, ku kula da ƴan uwanku na kusa, danginku na jini suna da haƙƙi a kan ku, wallahi Allah zai tambaye ku. Kana da ƴan uwa suna fama da matsala, suna fama da ragga, ba su da kayan sallah, ba su da abinci, ba su da kaza, suna fama da tsalla, Allah zai tambaye ka. Sannan ka sani in ka kyautata musu mabuɗi ne na alkhairi. Duk wanda yake sadar da zumunci, wallahi yana buɗe kansa hanyoyin alkhairi ne. Wanda yake kyauta yan uwansa yana buɗe kansa alkhairi, amma shaiɗan ne ke hana mutane. Ba yadda za ka ringa sada zumunci ka tozarta. Ba wani wanda ya kula da iyayensa, ya kula da danginsa cikin dukiyar da Allah ba shi, Allah ta wulaƙanta duk duniya. Ko kafiri haka sai kaga Allah ya tsare shi, wallahi tallahi. Ko ya tangada zai faɗi, sai kaga Allah ya tada shi. Ku je ku bincika ku gani. Allah samu dace.